A'udhu billah, bismillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa kamar kullum. Idan muka samu yanayi, mukan kawo malam ziyara har gida domin tattaunawa da shi ga lamuran da suka shafi addini ko zamantakewa ko lamari na ƙasa. Kusan algafarta malam, a jiya za a ce 1 ga watan 11 an ji wani saƙo wanda ya fito daga shugaban ƙasar Amurka, inda yake nuna rahoto ya same su cewar ana kashe waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci a Najeriya, kisan ƙare dangi. Wanda sai na yi tunanin cewar wala Allah ko dai rahoton bai je masu a daidai ba ne, tunda musulmin ne suke mutuwa a gabashin Najeriya, Maiduguri, Yobe, daga kuma nan jihohinmu Kaduna, Katsina, balantana uwa uba Zamfara jihar mu ta haihuwa, Sokoto da Kebbi, sai ce haka. Amma akwai wani abun ban sha'awa yadda su waɗanda ba musulmai ba duk suka yo ca, mafi yawa daga waɗanda na gani suke nuna cewar a'a, hakan baya faruwa, in ma mutuwa ɗin ne ko menene to ya fi faruwa daga ɓangaren musulmai a maimakon a ce ana kashe waɗanda ba musulmi ba. Malam, ya ka kalli shi wannan lamari da yake faruwa? Duk da gwamnatin Najeriya ta ce abin da shugaban ƙasa ɗin ya samu bayani ba haka abin yake ba.
To, a cikin maganarka akwai cewa akwai waɗansu daga ɓangaren addinin Kirista wanda suka fito suka ƙaryata. To amma ainihin ummul khaba'is na abu, ai waɗansu fastoci ne suka kai wannan ƙara. Akwai wani fasto wanda ya je har Congress na America ya yi wannan magana. Akwai wani fasto shi ma daga ko Plateau yake ko Benue, shi ma ya je ya sake nanata wannan magana. Sannan kuma sukan je inda aka yi rikici tsakaninsu da makiyaya, wanda yake suna kashe makiyaya, makiyaya na kashe su. Suka je suka yi abin da ake kira monument, suka sa sunaye. Ni kaina ɗin nan, wannan Supreme Council for Sharia sun kama list na mutane fiye da 1000 lokacin yaƙin 2011 na da aka yi zaɓe, wani musulmin da aka kashe su, aka salwantar dukiyarsu. Amma da yake mu ba ma da surutu, ba ma da hayaniya, amma su ɗan abu kaɗan sai ka ga sun fara hayaniya, shi kawo wannan abu. Su ne suka kawo mana wannan matsalar. Su kuma Turawa ba wai ba su sani ba, sun san gaskiya, suna da embassy a nan ai. Sun san duk abin da ke faruwa. A wani abu ma ka san su da munafunci, Bature, suna bayan wannan abu. Domin ko da shugaban jami'an 'yan sanda gaba ɗaya, sojoji gaba ɗaya, CDS na wanda ya yi murabus, ya ce shekara 15 ana yaƙin Boko Haram, ina suke samun irin wayannan makamai, ina suke samun kaza? Ya ce wasu ma an kama su dala da euro ake samun su da shi, ina suke samun wannan kuɗi cikin daji? Wannan ya tabbatar maka cewa ana taimaka musu ne don hargitsa ƙasan nan. Amma kuma wani abu mutum zai lura, a yi tunani kuma a yi bincike. Tun daga 'yan Alƙa'ida suka kai hari a Amerika, wato tun daga wannan lokacin Amerika manyan sojoji sun fito sun ce a Amerika an ba su umarni sai sun hargitsa ƙasashe biyar na da musulmi suke da yawa da ƙarfi. To yanzu ne muka gane na biyar ɗin. Mun san dai sun hargitsa Iraq. Lokacin an ce Saddam bai da wani alaƙa da Alƙa'ida, shi ba addini ma gare shi balle Hezbollah Ba'ath, ba ruwansu da addini. Ƙabilancin Laraba ne kawai. An halaka Iraq, an halaka Syria, an halaka Sudan yanzu, gashi kuma an halaka Libya. To na biyar ɗin sai ne muka gani yanzu lalle Najeriya. Najeriya tana cikin, domin duk inda musulmi ke da yawa kuma zaɓuɓɓukan da suka gudana ya tada hankalin Turawa. Cewa muna so mu murƙushe musulunci, amma gashi na musulunci sai bunƙasa yake yi. Har ma gashi ƙasar Najeriya gashi lalle tana ƙoƙarin ta nuna lalle cewa fa yau musulmi ya fi akan wanda ba musulmi ba. Su kansu na ga wani pastor yana nuna sunayen wanda Kiristan da aka kashe, sai mai da abin siyasa. Ita siyasa ta dimokuraɗiyya yawa ne.
Wanda masu yawa su yi mulki, domin majority rule ake magana. Mu nan Najeriya muka ta yaƙi da Afirka ta Kudu domin bambancin launi da kuma danniya da wariya. Muna cewa majority rule, wanda suka fi yawa su ne suke mulki. Ya za a yi a ce kuma ana democratic sai ka sa tilasta ka tursasa mutum wai sai ya yi zaɓi shugabannin da shi kai kake so ba wai shi yake so ba. To duk abun ya zama dai siyasa ce, duk abun kuma ya zama ƙasar mu arzikin tana da yawa, shine ake ƙoƙarin hargitsa mu. Domin ma in ana yaƙi na farko ku ne za ku sayar daga ma'adinan naku da sauƙi don ku ƙara samo bindiga ku kashe juna.
Inna lillahi wa inna
Eh, haka ake yi. Haka sun yi tsakanin Iraq da Kuwait, sun yi, yanzu suna ƙoƙarin haɗa Pakistan da Afghanistan faɗa. Haka dai suke. Saboda haka mene za a kira shine mu haɗa kanmu. Domin duk inda al'umman da suke haɗe to ba su yance an ce sai bango ya tsage ƙadangare ke shiga.
bango ya
To duk al'ummar da ke haɗe ba su iya mata komai. Kun ga Venezuela sun yi suna halbe mutane, amma ƙasar na ɗinke, domin Venezuela sun san abin da suka fito. Chavez ɗin nan da ya zo musu da wurin mulkin gurguzu da ko da ke zaɓe ake democracy, amma sun hana America mai, kuma sun hana America shaƙatawa a wannan yankin, shine suke son kai mata hari. To wayansu kuma masu bayani sun ce zai yi kuma don sun rasa man Venezuela suke son Najeriya su hargiza mu, shi ma mai su samu mai mai sauƙi da kusa daga gare mu.
To amma malam, yanzu kamar ga mu 'yan Najeriya, duk da kayi bayanin cewa lalle mu haɗa kai, ban san ko akwai kira na musamman da za ka ƙara yi wa kowane ɓangare, daga ɓangaren musulmai ɗin zuwa ga ɓangaren su kansu wanda ba musulmai ba, cewa lalle lalle mu lura fa sosai sosai, domin in ta ɓaci ɗin duka babu wanda zai zauna lafiya.
Ai in ta ɓaci kamar jirgin ruwa ne, duk wanda ya ce zai huda jirgin ruwa mutane na ciki don zai ɗebo ruwa, shi bai iya hawa sama, zai nutse da su duka gaba ɗaya.
La haula wala
In Najeriya ta lalace gaba ɗayan mu ne zai kawo mana matsala. Saboda haka yanzu dai ba mu da wani abu shine mu kori baƙo. Wannan baƙo ko shine Turawa. Kaga Senegal sun iya, Mali sun iya, Burkina Faso sun iya, Niger sun iya, yanzu lokacin mu ne. Ni wallahi da an samu shugaba ma sai ya ce America embassy ki tashi, dama spy kike mana, fita, ba mu buƙatan ki, kore su. Ba mu buƙatan America. Yanzu akwai ƙasashen da suka ci gaba. Duk wani abu da kake kwaɗayi wurin America akwai a wurin wata. To me za mu tsaya da wayannan mutane suna wasa da hankalin mu? Kuma kamar da Allah ce kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Duk inda ka gana fita duniyar nan ka bincika sai ka ga hannun America a ciki. Yaushe za mu zama cewa a wannan daula za mu rinƙa mu'amala da ita har mu ga suna cutar mu.
To amma malam, za ka ga abin da aka gada iyaye da kakanni, musamman a wannan ƙasa mai albarka, tun tsawon lokaci idan lamurra sun taso mata akan kusan yin kira ga ƙasan gaba ɗaya, musamman kowane ɓangare, cewar a nemi ƙarin taimakon Allah don al'amura ɗin su daidaita.
Haka.
Su shugabannin za ka fara an karce su zuwa ga su ko malamai da sauran mabiya?
Eh, da su shugabannin dukansu da malaman dukansu, kuma ga kowane ɓangare shi Ubangiji yana son addu'a, yana son a roƙe shi, yana son kuma roƙon ma a nemi zaman lafiya. Domin wani hadisi da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa roƙon Allah da wani abu da shi Allah ya fi so ba kamar zaman lafiya. Saboda haka mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya cikin wannan ƙasa, kuma ya daidaita shugabanni su yi abin da ya kamata. Kuma kada Allah ya firgita su, su ma mutanen ƙasa kada wani ya firgita, in dai akwai Allah to ai ba abun tsoro.
Ba abun tsoro. Daga ƙarshe malam, ban sani ba cewar wala Allah ga 'yan ƙasa ɗin gabaki ɗaya, kamar yadda kace sai bango ya tsage sannan ƙadangare zai ga wurin shiga. Daga ƙarshe wani kira za ka yi ma kada wasu su yi sakaci su ba da dama domin a cutar da ƙasar da 'yan ƙasan gaba ɗaya?
Shi ne abin da zan ce, kowa hankali shi ya kwanta, kuma kada wani ya ɗauki makami, ya bar soja da 'yan sanda da wannan su yi. A bar kada wani ya ɗauki makami ko wani abu, ko da ma sun jefa wani bam ko wani abu.
Mu sa musu ido, a bi a hankali, insha Allah Allah zai ba mu nasara kai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.